Na ce lafiya? An ce wai masallacin Kaulaha ne, wai aka ce wai hasumiya ta faɗo. Na ce ta faɗo mana. Sai da suka yi jikun, shi kuma ce yau to ga wanda ya je. Na ce ta faɗo, ta faɗo. Na ce amma kun san abin da zai burge ku? Muna tsaye tana faɗowa sai ta koma. Ya kai shiru, sai na ce to ku je. Kai da kace ta faɗo, ka dai ji ta faɗo ko? Ko da kuka ce bata faɗo ba ta koma. Ku je ku. Maki ba zai taɓa ɓata min lokaci. In ka san mutum baya son ka ko kar ka taɓa ɗaga mar ƙafa titi da lokaci guda wanda za a jayayya. In ya zo da zancen banza, ƙara mai wata ka sallame shi. Amma wani muƙabala, wani rabi, wani jawabi, ka ringa ɗauko littattafai kana ta buɗe, kana gama in akan salatul fati ne, kana gama zai ce to madalla, to farin kyalle fa. Sai a sake dawowa maganar farin kyalle. Ana gamawa sai a sake dawowa kuma, to ai an ce wai ranar alkiyama wai Shehu Tijani wai zai cece ku. Ana gama kuma sai ce in yasu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld. To tashin farko sai ka bashi amsa mai kyau, ba zai ƙara magana ba. Amma idan mutum mai hankali ne, mai natsuwa, ya zo magana da kai, ka gaya mai gaskiya. Amma in ka ga wawa, to ka ƙara mai. Ai kun wa Shehu Ɗahiru Bauchi sujada, ce ah, Allahu akbar, kai al'amarin mu wallahi tun muna boyewa kaga gashi ya fito. To sai ai shuru, sai ai tsit, kana wuce sai a bar zancen. Amma kana cewa wallahi ba ku fahimta ba ne, ai wato garin Yarabawa ne, je ka san su yanayin gaisuwansu, su suna duka. Kana bata kanka lokaci, kana wucewa za su faɗi wani abu. Kawai ka ce eh wallahi haka abun yake, ikon Allah. To har yanzu tun da ba abun ya fito ma sai mu daina boya, za mu dinga yi kawai yanzu a kurku. To haka yake. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya haɗu da waɗannan waliyai waɗanda muka ambato muku su. Sannan kuma Allah ya ƙara mar yadda, ya tafi Makka. Ya tafi Makka, a garin Makka a nan ne ya haɗu da wani babban wali, Saidi Ahmad bin Abdullahi Hindi. Babban kudubi ne, amma shi ba su haɗu da Shehu Tijjani ba ido da ido, shi ba ya fita. Amma ya bar wa Shehu Tijjani wasu ɗansu abubuwa na asrarai, ya bar wasiya, har sai da ta kai yana gaya wa Shehu Tijjani, don Allah ba na so ka bar Makka, ka tsaya kai za ka yi mun sallah. Zan rasu rana kaza ga watan kaza. Sannan Shehu Tijjani ya wuce Madina, ya haɗu da babban kudubi gausi Saidi Muhammad bin Abdulkarim Sammani Al-Qurashi Al-Madani a Madinatul Munawwara ala sakina Abdul Salatu Azkar Taslim. A nan ne ya karɓi Hizbul Bahar, Hizbul Saifi, Asma'ul Idrisiyya, Musabba'atul Ashri, Salatul Gaibiyya da makamantansu. To daga nan Shehu Tijjani ya dawo Misra, ya karɓi dariƙan Khalwatiyya a hannun Saidi Mahmudu Kurdi. Bayan ya karɓi Qadiriyya, ya karɓi Dawashiya, ya karɓi Wazaniya, ya karɓi Nasiriya, ya karɓi Shazaliya. To daga nan Shehu Tijjani ya tafi Fas. A nan ne bayan ya gama wannan, yana kan hanyar zuwa Fas, akwai wani wuri ana kiran wurin Wajda. A nan ya ga Saidi Ali Harazim mai Jawahirul Ma'ani. Ba su taɓa haɗuwa ba, farkon haɗuwarsu kenan.
Radiyallahu ta'ala.
Saidi Ali Harazim yana kasuwanci, ana ciniki, sai ga Maulana zai wuce, yana ganin sa sai ce wane? Sai kawai ya ɗago ya kalli Shehu Tijani, ya kasa amsawa, yi jigum. Su kuma abokan cinikayya suka ce malam, an kira ka baka amsa ba, baka je ba, mu baka ci gaba da harka da mu ba. Sai ce wannan mutumin da ya kira ni wallahi ban taɓa ganin shi ba, kuma wannan sunan da ya faɗa cikakken suna na ke. Sai ya ce ai ba wannan ba ne zai baka mamaki ba, suka zo. Da ya zo sai ya ce wai ba kai ba ne kai rubiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara kaza kenan, ya gaya maka ba za ka bar duniya ba sai ka hau kujerar da aka tara makaman kudubai guda huɗu a kai? Ya ce wallahi malam ni ne. Malam, wa yake gaya maka wannan maganganun haka? Wallahi ni ne, amma annabi ya gaya mun sunan wani mutum, Ya ce ba zan kai makamin ba, dole sai na haɗu da wannan mutumin. Sai Shehu Tijjani ce ka kiyaye sunansa? Ya ce wallahi na manta, amma da za a tuna mun farkon sunan zan ƙarasa ƙarshen shi.
Yes! Radiyallahu ta'ala.
Sai ya ce bai gaya maka sunansa Ahmad Tijjani? Sai ce Tijjani. Ya tsallaka ma zai taba sama, ya ce wallahi wallahi malam haka aka yi. Dan Allah malam wa ya gaya ma wannan? Ya ce masa ana Ahmad Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Wannan mutumin da zai ma wannan aikin ba wani ba ne, ni ne. Yaya za a bi mu ko za a ci gaba da hada-hada? Ya ce ai wannan ai temporary ne, ai dama ko ake nema, ko ake nema dama. Sai Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙan khalwatiya, dan lokacin bai haɗu da manzo Allah ba, a bashi ɗariƙan shi ba, ɗariƙan khalwatiya yake karanta a lokacin. Sai ya bashi ɗariƙan khalwatiya, ya ce masa ilzamil ahda wal mahabbata hatta yatika Allah bil fathi fa innaka tanalu maqaman azima. Sai ya ce to malam, na lura kai bako ne, ina so ka sauka a gidana. Shine ya je farkon zuwan sa Fas, gidan sai Harazim ya sauka, shi ke masa hidima, ke masa komai. To daga nan sai ya wuce a Tilmisan. A Tilmisan a nan ya haɗa almajiransa sai Muhammad al-Mishri. Daga nan ya wuce Shallala, daga Shallala ya je a Tuwata ko Tuwatul Garbiya, daga Tuwatul Garbiya ya tafi Abi Samgun, daga Abi Samgun sai ya zama kamar mace mai naƙuda. Ka san mace mai naƙuda ba zaman lafiya an ba haihuwa ta yi. To annabi ya kusa zuwa lokaci, zuciyar Shehu Tijjani ta gyaru, ta gyaru, ta zama kamar gwal, ba hasada, ba keta, ba mugunta, ba girman kai, sai san Allah tsantsa da san annabi tsantsa. So daga ba abin da take nema illa haɗuwa da annabi kawai.
Sallallahu
To sai ya kasa zama, ya sake koma Shallala. To karo na biyu dawon da zai yi a bisan gul, to a nan ne fa sai walƙiyar Fathul Akbar ta walƙa, sai ga sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam. Yana bayyana sai ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, utruk anka jami'il ashyakh fa ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh at-tariq, fa ana wasitatuka wa mumidduka ala at-tahqiq. Yace masa fatruk anka jami'a ma akhadta min jami'i turuq. Yace masa ilzam hadhihi at-tariqa min ghairi khalwatin wala i'tizalin an an-nas hatta tasila maqamaka allazi wu'idta bihi wa anta ala halika min ghairi dhiqin wala haraj wala kathratu mujahada. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi dariƙa. Sai Shehu Tijjani ya shiru, annabi ya ce karɓa. Sai ya ce to ai ba a gaya mun in na karɓa wanda duk ya karɓa me zai samu ba. Ka ce Sidi Abdulkadir Jailani wanda ya karɓi ɗariƙarsa zai shiga aljanna. Ahmad Rufa'i wanda ya yi sallah bayansa zai shiga aljanna. Ibrahimu Dasuki wanda ya ci abinci da shi zai shiga aljanna. Ahmad al-Badawi wanda ya gaisa da shi zai shiga aljanna. Abu Yazid al-Bistami wanda ya san sunansa hakikatan zai shiga aljanna. To kuma ka ce ni kuma na fi su, kuma na yadda na tabbata. Saboda haka ni ina so in an yadda in zabi abin da nake so a sa hannu a buga stamfi sai in karɓa. Sai manzo Allah ya ce ɗana zaɓa. Sai ce in kuntu baban linajati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaqa bi fanima wa illa fa ayyi fadlilli. In ka yadda in zama ƙofa ta sanadin kuɓutar duk wani mai saban Allah, in dai ba matsafi ba ne, mushriki, musulmi mai saban Allah, in ya karɓi wannan ɗariƙar ya bi ni, ranar alkiyama kada mala'iku su tare shi, kada su tare shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, sai ya ce anta babul linajati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaka bika. Amma ka gaya musu kar su amincewa makarin Allah. Kar mutum haka kawai ya ce wai shi ba zai sallah ba, haka kawai ya je yana aikata abin da ya ga dama.
Haka kawai je na furta wasu maganganu da ba su da asali a ɗariƙa. Ka'idar ɗariƙa, an mutum ya samu istiƙama a ciki, to dole ya sha wahala. To ballantana kuma mutum yana neman tsokanan mutane. Ba a taɓa yin wali a cikin ɗariƙa da ya ƙare haka kawai lafiya ba. A ce maka wai yau ba wani makiya ba masu kuma fa ba kiristoci ba, za ka iske kiristoci ma wasu suna son shi. A cikin ɗariƙar ake samun maƙiyan shi wanda suke neman matsayi da kujeru, to su ne za su kullace shi. Duk inda kaga ana kinsa, sai kaga su suka kai kiyayyen wurin, su ne za su dinga zuwa su yi ta faɗin maganganu har sai an yadda dole. Haka shi Ibrahim ya ce: وقد ابتلى الله بعض المشايخ وبعض الرؤساء المقدمين بإيمان المكائد وادعاء الدعاوي الكاذبة لإطفاء نور الله ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Yace Allah ya jarabci waɗansu daga cikin shehunan ɗariƙa da waɗansu daga cikin manya-manyan muƙaddamai suna shirya mini makirci. Ai ta mitin, ai ta mitin, zaka ɗauka ci gaban ɗariƙa ake nema, amma ni ake so a karya. Yace amma sun makara, wallahi sai Allah ya cika haskensa. Kuma sai da hakan ya faru. Ramauni wa qad wa ma nalu muradan wa innani umazziqu bil mahi